An dai gurfanar da matashin Munkaila Suleiman Ruku a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke karamar hukumar Takura bisa tuhumarsa da nuna ƙarfi akan mahaifin budurwarsa da kuma ji masa mummunan rauni. To sai dai a lokacin da aka karanta masa tuhumar da ake yi masa, Munkaila ya bayyana cewa wai ai mahaifin budurwar tasa ne ya fara galle shi da mari. Babban abin da ya sanya da ya ji zafi shi ma ya ɗaga hannu ya rama har dai abin da ya faru ya faru. Amma dai a cewarsa duk da abin da ya faru ya faru, har yanzu shi fa yana son budurwarsa.
Eh to, shi ya zo ya neme ni da rigima saboda ina soyayya da wata yarinya, tana so na ina son ta, sai ya shiga tsakanina da ita. To sai ya buƙaci iyayena su zo. To sai na turo mahaifiyata ta zo aka yi magana, daga baya sai ya ce yana buƙatar manyana maza su zo. To a wannan ƙarshen watan mahaifina zai zo. Sakamakon mahaifina ya rasu, ƙaninsa ne yake zama a Abuja. To ya ce a ƙarshen wannan watan zai zo shi. Daga misali kuma sai cacar baki ta haɗa ni da shi. Ina zaune a majalisar da nake hutawa ya zo ya rufe ni da duka. To ni kuma garin ƙoƙarin kare kaina shine ni ma sai na naushe shi gun ya fahe.
Da me?
Da zobe.
Zoben soyayya kenan.
Eh, irin Nawa ne, irin mai ɗan ƙahon nan ne mai hoton barewa a jiki.
Naka ne ko naka ne?
Eh to, gaskiya dai a riƙe gaskiya da amana in dai a soyayya ne. In ka riƙe masoyinka da amana, iya rintsi iya wuya kar ka rabu da shi.
Ƙarshe me fatan?
Eh to, ina mai bashi haƙuri da Allah ya bashi haƙuri, Allah ya kiyaye gaba.
To sai dai Malam Idris Ino Ruku da ke zaman mahaifin budurwar Munkaila wato Zainab ya bayyana cewa wannan shine karo na uku da yake shaidawa Munkaila cewar idan har da gaske yake ya turo magabatansa wajensa domin a yi magana aure, amma matashin ya famfiris.
Eh, abin da ya aikata mun aiki da shi ba zobe ba ne, an dai karanta mai izo da zoben ne. Domin ƙarfen da ya buga mini ya taɓa haƙƙacina na gadon bayana. Maƙasudin haka, yarinya yake so yake ta yaudararta akan an kirawo shi ya turo wakilansa. Daidai lokacin da aka je kansa nake mai magana, kafin kuma na je ne mai magana na gaya mai gidansa wanda yake a hannunsa yake kula da shi yake riƙe da shi. Na same shi na ce ya karanta masa ya gaya masa inda gaske yake turo
‘Yarka ce.
‘Yata ce, inda ‘yar yayana ce, ya rasu. Daga nan da aka gaya masa bai fasa ba, ni kuma wata rana na dawo ni da abokina, abokina ya shiga gida sai na bi layin. Da na je na same su neman 11:30 na dare. Da na same shi ne mai bayani, ya tashi ya kama zage-zage, na kafa mashin ɗina juyawa da zan yi, an bani haƙurin na tafi na rabu da shi, shi kuma da makami a hannunsa ya buga mana a baya. Alhamdulillah, kotu za ta yi mana adalci, kuma dama adalcin muke buƙata ta yi mana. Mu abin da muke buƙata ta yi mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Abin da za a yi kira shine duk wani mutum yaro da ya san yana zuwa gurin budurwa, abin da ya kamata ya yi shine inda gaske yake turo, amma ba ka je ka riƙe ta kai ta hira da ita har 11:30 na dare.
A nasa ɓangaren Malam Ya'u Yahaya mai unguwar Ruku da ke ƙasar Ɗan Hassan a ƙaramar hukumar Takura ya bayyana cewa tun kwanaki dattawan gari sai da suka zauna suka samarwa da kansu maslahar cewa dogon zance cikin dare ba nasu ba ne. To amma dai da yake wake ɗaya ɓata gari, wasu suka koma daga gefe suna ta gunaguni.
Watan mun taɓa zama da dattawa da matasa da yara haka. Mun zauna mun tattauna akan in dai bazawara ce ƙarfe 7, ƙarfe 4 na yamma an tashi hira. Budurwa kuma ƙarfe 7 na dare an tashi. To ciki a kasan ba a rasa ɓata gari. Daga cikin manyan wasu kuma sai suka zame suka nuna ba sa buƙatar hulɗar nan. Saboda haka ana takura 'ya'yansu. Dalilin da aka watsar da wannan doka kenan. Akwai matasa da dattawa za su ba da goyon baya akan a hana hira zuwa ƙarfe 11 na dare. Eh, fata na da kotu a yanayin ina ganin za ta mana adalci bisa wannan kuskure da yaro yi na aikata laifi da ya buga yayana ƙarfe a baya.
Daga bisani dai kotun ta aike da matashin gidan ajiya da gyaran hali, sai ranar 29 ga wannan wata da muke ciki za a dawo domin dai ci gaba da wannan shari'a ta yadda wannan matashi ya naushe mahaifin budurwar tasa tare da ji masa rauni a kumatunsa da kuma kwiɓi-kwiɓinsa.
Har wa yau an gurfanar da wani matashi shi ma mai suna Mustapha Abdullahi bisa tuhumarsa da laifin nuna ɗan hali akan kuɗin wata matashiya mai suna Aisha Humaira. Mai ƙarar dai ta bayyana cewa tuntuni dai sun daɗe da saurayin nata Mustapha Abdullahi suna zaman galudaya, a inda daga bisani sanda ta tara kuɗaɗenta ya kuma yi mata dabara da wayo cewar kada ta kuskura ta kai su banki, domin kuwa idan ta kai su banki ba za ta samu ba a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ta yi rami a cikin ɗakin ta ta binne, alabashi ita kaɗai ta san inda kuɗaɗenta suke. To sai dai abinka da masoya, haka dai ta bi shawarar Mustapha. To sai dai bayan da ta binne kuɗin, daga bisani Mustapha ya diddike cikin dare ya awon gaba da kuɗin. Shi ma dai bayan da aka karanta masa tuhumar sa kai tsaye ya amsa da cewar babu shakka ya ɗebi waɗancan kuɗaɗe. To amma dai a cewarsa a yi masa lamunin ya fita ya nemo, domin ko idan yana tsare bai ga ta inda kuɗin za su zo ba.
Budurwata ce. Budurwata ce. To ina nan ta zan samu kuɗin da zan bata? Ai ina nan bani da yadda za in samu kuɗin da zan bata. To hukunci ne dai gashi nan dai ba a gama yanke shi ba tukun. Mai faruwa dai ta riga ta faru, Allah dai ya kiyaye kawai.
To sai dai a nata ɓangaren mai ƙara Aisha Humaira ta bayyana cewa masoyin nata ya bata mamaki, domin koko a kwanakin baya sai da ya ɗan halin 20,000, amma da kuɗin aljihunta ta ɗauka ta biya masa saboda ƙaunarsa da take.
Eh to, kuɗi ne ₦80,000. Zan ba da ajiya, sai ya ce mun kunna ba da ajiya, a tonin rami a cikin ɗaki, a sa a leda a binne. Bayan da aka binne kuma ya koma ya kwashe kuɗin. Eh, ya ce idan na ajiye ai ɓarawo ba zan san da shi ba. Daga ni sai shi sai Allahn da ya halicce mu. Ya koma ya kwashe wannan kuɗi ₦80,000.
A wanne gari ne?
A garin Gafan, amma ni 'yar Bauchi ne.
'Yar Bauchi ce?
Eh.
To ga shi wannan abu ya riga ya faru. Shin me za ki ce yanzu idan aka warware ya baki kuɗin, ya batun soyayya, za a ci gaba da soyayya da shi?
Eh to, ni dai yanzu yanda dai kawai hali ya yi, amma ni dai yanzu dai kawai kuɗina nake buƙata. Ina roƙon kotu mai adalci ya ta min adalci akan wannan al'amarin da ta faru.
Shi ma dai daga bisani mai shari'a ya sanya mako guda da a ranar ne za a dawo kotun domin dai samar da maslaha tsakanin waɗannan masoya.